Ko minti 5 bai yi ba. Ina sauka daga mota, dama layin mutum uku ne kawai, ana gani na, "A baba, baba, baba," shikenan na miƙa katina, aka gano ni cikin rajista, aka ɗauko mashin ɗin, aka sa na yi fingerprinting, aka ɗau hoto, aka yago ballot papers guda biyu aka ban. Dan nan cikin minti 5 fa nake gaya ma wannan abun an yi shi an gama. So in duk zaɓuɓɓuka nan gaba za su kasance haka, har inda ake samun 'yan kurakurai da kuma inda na'urorin ke lalacewa da sauransu, da abubuwan nan za su zama tarihi. Kuma kada ka manta, na'urorin nan fa mutum ke yin su. Ba dole ba ne su yi ma yadda kake so 100%. Mota fa za ka ɗauko kana cikin tahiya ba gaira ba sabab sai ta yi tsaye bisa kan hanya, sai an zo an yi taɓe-taɓe. To haka waɗannan abubuwan suke. Duk abin da ya shahi kimiyya, to ba ka cewa 100% haka zai ta tahiya daidai wa daida. Amma da haƙuri wani lokaci waɗannan abubuwan za su zama tarihi.
Jam'iyyar APC ta lashe zaɓen shugaban ƙasa. Me ake tsammani game da zaɓen gwamnan nan da ke tafiya?
Waɗannan gwamnonin ma duk lashewa za mu gaya ma. Wataƙila za mu samu wuri ɗaya ko biyu haka inda za mu samu matsala. Amma a nawa tunanin, kuma ina fata Allah ya tabbatar da shi haka, mafi yawan jihohin Najeriya duk za su koma APC. Ka gani? So tsakani da Allah ni ban da fargaba akan wannan zaɓe. Insha Allahu ran 29 ga watan Mai za mu je mu rantsar da gwagwaren Katsina, Dr. Dikko Umar Radda.
Sai ƙarshe, kana da wani saƙo ga al'ummar jihar Katsina, musamman ganin yadda suka gudanar da zaɓuɓɓukan nan cikin kwanciyar hankali?
To, abin da kira na ga mutane shine a bi abubuwan nan sannu a hankali bayan an ba da sakamako. A kauce ma rigingimu, a ɗau abun nan ƙadara. In ta zo mai kyau a amsa, in ma ta zo ba ta da kyau ƙadara ce a amshe ta. Haka Musulunci ya koya mu. So duk abin da zai kawo faɗa ko tashi hankali ko zage-zage duk a kauce mashi. Kawai zaɓe ne an yi an gama shi kenan, sai a tari wani lokaci muna raye. Amma a je ana ta faɗa ana zage-zage, wannan ba cikin tsarin dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya shine in an yi zaɓe, wanda ya ci ya ci, wanda ya faɗi ya je ya taya shi murna, a tashi a aiki ɗaya. Wannan shine gaskiyar magana. So muna kira ga mutane da su rungumi irin wannan aƙidar, a kauce ma rigingimu, saboda rigima an san yadda za ta fara ba ka san yadda za ta ƙare ba. To wannan shine gaskiyar magana.
Alhamdulillahi, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun kuma gode ma jama'a, musamman dai na ƙaramar hukumar Rimi da kuma nan mazaɓa ta garin Kaɗanɗani da kewaye. Mutane sun fito bakin gwargwado kuma sun yi zaɓe bakin yadda suke iya yi, and gaskiya muna alfahari da turn out ɗin this time around.
To jami'an tsaro fa, shirin da suka yi ya yi maku abin da ya kamata?
Eh, ka wannan karan gaskiya kamar da ka sani, na ji daɗi kuma na gamsu da turn around time na dukkan jami'an tsaro, because duk information ɗin da nake da shi, a duk inda muka neme su ko inda suka nemi muka nema a kawo ɗauki, ko waɗanda suka kira ni ko waɗanda suka kirawo ciyaman na ƙaramar hukuma ko ciyamominmu na gundumomi, tsakani ga Allah mun zama satisfied, we are highly impressed with the turn around time ɗin na su jami'an tsaro. Within no time in an samu distress call za ka gansu sun abin ga. So wannan karan gaskiya zan iya rating ɗinsu excellent gaskiya, collectively duka jami'an tsaro.
Akan ce zaɓe mace ce da ciki, ko kun yi hasashen abin da za a haifa?
Ai mun sani ma.
Za a zaɓi, an zaɓi ma already Dr. Umar Dikko Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina. Honorable Abdulrahman Kurabo a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rimi. Duk mun tabbatar har ga Allah shine abin da mutane ke so, kuma shine in Allah ya yarda za a tabbatar nan da awoyi kaɗan.
Alhamdulillah, kusan shirye-shiryen na ɗaga zaɓen da suka yi gaskiya sun yi shi bisa adalci. Saboda ko ba komi dai INEC su raba kayan ayyukan da wuri, ba kamar wancan zaɓe na baya ba. Sannan kuma ba a samu complaint na babu isassun kayayyakin aikin ba. Sannan kuma sun fara wannan zaɓe da wuri, tun ƙarfe 8 nan muka fara zaɓe. Saboda haka kuma har yanzu jama'a na jefa ƙuri'unsu. Ni dai na zagaya duk mazaɓun nan tawa, ban ga inda aka yi complaint ɗin cewa da akwai tashin hankali da aka yi a wurin nan ba. Kuma su kansu ma'aikatan zaɓen sun gaya mana ba matsalar na'ura tasu ta aiki. Sannan agents da muke tare da su gaba ɗayansu ba wanda ya complain ana danne mai hakki ne. Su kansu masu zaɓen kuma suna yin aikin su ba wani tashin hankali. Za ga layuka sun isa ko ina ana ta zaɓe ba matsala. So kusan sai mu gode ma Allah da wannan lokaci da ya zo, duk ba mu yi tsammanin haka abin zai zo ba. Ga yadda muke samun labarai kala kala. To da 'yan adawa da wanda ke cikin gwamnatin da kowa da kowa da masu sa ido ga abubuwan duka, ina jin Allah ya ba su kunya. Komi ya tafi yanda yake so, kuma ga alama kun ga yanzu wajen ƙarfe 1 da wani abu kusan an fara mutanen yadda wasu wuraren za a rufe zaɓe a fara ƙirge-ƙirge. To ina ga gaskiya wannan abun INEC ta yi ƙoƙari. Su kuma jama'a kansu su ma sun ƙoƙari da duk irin abubuwan da ake ciki sun zo sun tsaya sun sa ƙuri'unsu. Ina ga ma ni ga nawa tunanin ƙuri'un da za a hiddo yanzu sai sun fi na shugaban ƙasa, gaskiyar magana kenan.
Sani an yi zaɓe last 3 weeks kuma alhamdulillah an yi shi lami lafiya. So na san shirye-shiryen da ita hukumar zaɓe ta yi INEC daga wancan lokacin zuwa yanzu ya ƙara sa an samu damammaki, mutane sun fito sun gwada abin da suke so su zaɓa. Wanda kuma alhamdulillahi wannan zaɓe na wannan shekara an yi shi lami lafiya in ka haɗa shi da sauran election da suka faru a baya.
Ka gamsu da fitowar mutane a wannan zaɓen gwamna ɗin nan da na majalisar dokoki ta jiha?
Alhamdulillahi, in ka haɗa shi da zaɓen da ya wuce da sati 3, wannan ga alamu ni dai inda na yi zaɓe da inda na jajje, so wannan zaɓen zai fi wancan jama'a.
Matsayinka na jigo a jam'iyyar APC, musamman a ƙaramar hukumar Rimi, me tsammaninka game da sakamakon zaɓen nan?
To alhamdulillahi, muna fata kuma da izinin Allah, ka san Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta. In Allah ya yarda nan da ɗan lokaci kaɗan idan aka fara aka ci gaba da kammala wata wannan jam'iyya tamu mai albarka, insha Allah za ta yi nasara kuma gagaruma.